قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهداة ونعمة المزدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى مدينة ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan majalisi na shiryarwar Alƙur'ani. Wannan shine majalisi na 23. Idan mai bibiyanmu da kallonmu da sauraronmu bai manta ba, a halka ta 22 da ta shuɗe mun yi bayani cewa za mu yi bayani akan shin aljanu an aiko manzo a cikinsu ko ba aiko ba. Wannan abu ne wanda malaman musulunci suka ƙara wa juna ilimi a kai, saboda shin aljanu akwai annabawa a cikinsu ko babu? Wasu suka ce daga cikin malaman musulunci ai akwai annabawa a cikin aljanu. Me dalilin su? Suka ce Allah Maɗaukaki ya ce ya ma'ashar aljinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Cewa ya ma'ashar aljinn, ya ku tarin aljanu, alam ya'tikum rusulun minkum, wai shin annabawa ba su zo a cikin ku ba? Yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karantar da ku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna muku gargaɗi a haduwan irin wannan rana, rana ta tashin alkiyama. Sai suka fassara alam ya'tikum rusulun minkum, suka fassara shi akan manzanni. Saboda haka su suna ganin cewa akwai annabawa a cikin aljanu. Sai wasu daga cikin malamai suka ce a'a, babu annabawa a cikin aljanu. Ai Allah Maɗaukaki ya ce ba a samun annabawa sai a cikin maza. Saboda haka Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa rijalan nuhi ilaihim. Saboda haka ba mu aiko da wani manzo ba sai mazaje. Suka ce to saboda haka mazaje a cikin mutane ne kawai, saboda haka babu wani aljani annabi. Sai wa'ancan malaman suka ce a'a, ai Allah Maɗaukaki ya ce wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. To akwai maza ma a cikin aljanu mana, saboda haka aljanu annabawa akwai a cikinsu. Sai wa'ancan suka ce a'a, ai Allah Maɗaukaki da ya magana alam ya'tikum rusulun minkum, a nan yatluna alaikum ayati rabbikum, ai abin da ake nufi da ar-rusul a nan ana nufin ai al-munzirun, waɗanda suke gargaɗi. Saboda ai ayat ta cikin suratul Ahqaf Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana ne akan cewa falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin. Saboda haka gargaɗi suke yi, wa'annan gargaɗi suke yi. Ba a taɓa samu nassi na aya ko hadisi karara ya nuna akwai aljani annaba ba. Saboda haka shi sa sai malamai suke cewa a dai cikinsu akwai wa'anda suka yi wato bautatawa Allah a bisa karantarwan annabawa. Daga ciki akwai Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ga na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda hadisin Imamu Muslim, hadisin Lailatul Jin, hadisin Abdullahi dan Mas'udin, wanda wasu aljanu suka zo suka taru a wani wuri wanda manzo Allah ke kiransu jinnu nasibin, suka zo suka samu manzo Allah ya zo ya musu nasiha. To kenan aljanu babu annabawa a cikinsu, sai dai akwai masu gargaɗi malamai, kamar yadda mu ma akwai malamai a cikinmu. Wannan kuma shine magana mafi inganci a cikin zantuttukan da malamai suka yi. Ashe kenan daga cikin shiriyar Alƙur'ani Allah ya fifita ɗan adam, ya ba shi annabta wanda ba a taɓa ba aljani ba. To me zai sa mutum ya ce zai yi amfani da aljani don ya cutar da ɗan uwansa musulmi? Kai da Allah ya fifita ka sama da shi, ya kamata a ce mutane sun gane darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu a cikin shari'a ta Alƙur'ani. Allah ka ƙara shiryar da mu da shari'a ta Alƙur'ani. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.